Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, me hukuncin cin naman Kirsimeti da abincin Kirsimeti har da kuma abincin da Kiristoci suke dafawa ranar New Year?
To, ai ina ganin babu rigima akan maganan cin naman Kirsimeti ko abincin Kirsimeti, sai idan an yi amfani da kalmomin jahilci ko kuma neman tada zaune tsaye. Domin malamai magabatanmu sun yi magana akan haka, kuma sun nuna cewa lallai ana cin irin wannan abinci. Zan ba da misali da malamai a gurguje, kamar irin su Yusuful Qardawi a cikin littafinsa Alhalal wal Haram, da kuma irin su Allama Khalil a littafinsa Muktasar, da kuma uwa uba Ibn al-Arabi a littafinsa Ahkamul Qur'an. Ina so waɗanda suke neman su kaucewa a zaman lafiya, domin magana ce ta zaman lafiya, magana ce ta cewa idan maƙocinka ya kawo maka abinci, ya nemi ku zauna lafiya ne, shi yasa yake raba murnarsa da taka. To idan ka ƙi karɓa, wani saƙo kake nuna masa? Ya kamata mu nemi zaman lafiya, mu yi haƙuri. Na yadda akwai saɓani, akwai wasu malamai waɗanda suka ba da wasu fatawowi, amma sai ka duba shi malamin da ya ba da fatawar ba za a ci ba, a ina yake? Ya za ka ɗauko fatawar mutumin da yake zaune a Makka ko Madina, inda bai ma taɓa ganin wani, bai taɓa maganin kafirin ba, sai ya magana irin wannan? Ko kuma wani lokaci da aka samu a zaman lafiya ko kuma galaba ta musulmai a wani yanki, wani malami ya faɗi wannan. Duka in ka auna ka dubi, to ga wasu malamai kuma bisa dalili. Yusuful Qardawi da ya kawo, bisa dalili ya kawo cewa an yanka ma wata coci da ake kiranta Jirjis. Aka zo aka tambaye shi, na ci wannan naman? Sai ce, Allahumma afu, Allah ya yi mana afuwa ce wannan abu. Sai kawo ayar Alkur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'amati wa raditu lakum al-islam dina, har zuwa inda Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Ibn al-Arabi cewa yi ko me suka faɗa wajen yankan za a ci. A je a duba littafin. To sai gashi a ƙasar mu yanzu ana tuhuman mu da cewa mu 'yan tada zaune tsaye ne, 'yan ta'adda ne mu, masu kawo matsala ne mu. To me yasa ba za mu yi amfani da fatawowin waɗannan malamai mu zauna lafiya ba? Wannan ita ce fatawata, kuma na ba da references. In kana son ƙarin references, ka zo ka same ni sai mu tattauna ilimi. Assalamu
Kenan alaikum malam, kafin nan, ko da sun ce Jesus sun yanka naman, ya halatta kenan mutum ya ci?
Ai Ibn al-Arabi ya ce abin da ya faɗa, ya ce Allah ya san abin da suke faɗa, ya san sun ce Isa Allah ne, ya san sun ce Isa ɗan Allah ne, don haka ba ruwanmu da me suka faɗa. Idan suka yi yanka za a ci, walau zakaru isma gairil masihi. A je a duba littafin za a gani, ko da sun faɗi sunan abin da bai kai Isan ba ma, za a ci. Sannan ka gane a ƙa'idar ilimi, yanka a ƙa'idar ilimi, faɗin sunan Allah ba sharaɗin cin yanka ba ne. Faɗin sunan Allah ba sharaɗi ba ne a cin yanka. Ka duba, ka je ka duba littattafai abin da aka faɗa. Sharaɗin da aka ce, kulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minina Wannan ba sharaɗin mai ci ba ne, sharaɗin mai yankan ne kan, wato ba sharaɗin mai yankan ba ne, sharaɗin mai cin ne. Kai ne aka ce in kana da imani, in an ambaci sunan Allah ka ci. To shin in ba a ambaci sunan Allah ba za ka ci ko ba za ka ci ba? Wannan malamai sun yi bayani a kai. A lura da kyau, a daina rigima akan addini ba tare da ilimi ba. Assalamu alaikum.
Masha Allah. Alaikum assalam.